Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya kashi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin tafasan zuciya ta ɗauki kwandonta ta nufi wurin mai calculating amount of money. Ya amshi kayayyakin ya fara lissafawa, jikin Rahina sai kirma yake yi. Saboda tsananin bakin ciki da kuncin da take ciki marar misaltuwa. Yana gamawa ya gaya mata nawa ne kuɗinta. Ta zaro cikin handbag ɗinta za ta ba sa, ya ce mata a'a, ta bar sa, wanda ya wuce yanzu ya biya mata kuɗin duka. Cikin hasala ta wurga masa kuɗin a jikinsa ta ce, "Idan ya zo ka gaya masa bana so, bana so, saboda ni ba matsiyaciya bace ba." Ta ja kafafunta fu ta fice daga cikin supermarket ɗin kamar kububuwa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Tana fitowa daga ciki cikin ƙonan zuciya da tsananin bakin ciki ta buɗe buɗin motarta. Ta cilla sayayyanta a ciki da ƙarfi, sannan ta dawo ta buɗe motar ta shiga. Ta sheƙa da wani irin fitinannen gudu ta haura kan kwalta. Cikin fusata da mugun ganin da ta yi yau, wato ganin Abdulmajid da wata mace da sunan so, haka ta kama yin masifaffen gudu har na tashin hankali. Wanda Allah Ubangiji ne kawai ya tsare ta daga yin accident. Da gudun ta afka cikin falon da kukanta mai cin rai ta fasin zuciya. Saboda rufewar da idanunta suka yi, ko Zara bata kula da ita ba, tana zaune a cikin falon. Tana wucewa ta shige cikin ɗakinta ta saki wani irin kuka mai girgiza zukata ta ce, "Wayyo Allah na, wayyo Allah na, ya zan yi da rayuwata, na san mutuwa zan yi, wallahi mutuwa zan yi akan wannan mugun ganin da na yi." Ta faɗi hakan da ƙarfi tare da jifin duk wani kayayyakin da ke cikin ɗakinta. Tas, tas, tas na fashewan abubuwa kawai kake ji a cikin ɗakin nata. Zara tana zaune ta jiyo ƙaran kwalabe da ƙuwar Rahinat. Ta sheko da gudu ta nufi ɗakin Rahinat ɗin cike da matuƙar tashin hankali da rikicewa. Tana zuwa ta iske ta duk ta watsar da abubuwan ta hallaka su. Ta yi ƙarfin hali ta nufo wurin ta da riƙe ta. Tana ta ƙoƙarin ture Zara saboda bata cikin hayyacinta, tana cewa, "Ki bar ni in kashe kaina anti, ki bar ni in kashe kaina saboda kowa ya tsane ni a rayuwata, kowa baya so na. Saboda kawai na aikata babban kuskure a baya shine? Shin wai waye baya laifi a rayuwa? Duk ɗan adam ajizi ne, mai kuskure ne, amma ni kaɗai aka tsana, me yasa?" Cikin raunanniyar zuciya da share ƙwallon idanunta, za ta rungume cikin tsananin tausayawa da tarin damuwa, ta dinga shafa bayanta alamun lallashi ta ce, "Ki yi haƙuri, wannan ita ce ƙaddaran ki Rahina. Dukkan ɗan adam mai aikata laifi ne tabbas, amma ki daure ki daina cewa za ki kashe kanki, saboda faɗan hakan yana nufin cewa ba ki yarda da ƙaddaran ki ba. Hakika wannan abu da yake faruwa da ke rubutacce ne daga Allah Ubangiji. Domin haka ki amshi ƙaddaran ki hannu bibbiyu, komai zai iya wucewa, kuma ma zai wuce kamar a mafarki." Rahina sai ajiyan zuciya take cikin kunci, tana ajiyan zuciya ta ce, "Na haƙura anti, na yarda da ƙaddarata." Ai kuwa da kin kyauta wa kanki. Zara ta janye jikinta daga jikin Rahina, ta janyo hannun Rahina ta zaunar da ita a saman kushin, ita ma ta zauna ta ce, "Me dalilin zubar da hawayenki Rahinat? A yanzu baki da wani aboki sai kuka da yawan tunani. Ki daure wa zuciyanki, ki rungumi kaddaran ta zo miki Rahinat." Rahinat ta kwashi labarin irin abin da ya Abdulmajid ya yi mata na wulakanci da wanda Farida ta yi mata. Sai ta gaya wa Zara komai sannan ta bada shawarwari masu amfani akan ta yi haƙuri akan duk abin da za ta fuskanta a rayuwa. Boka Jakurnaye. Boka Jakurnaye ne ya zaune yana tsubbace-tsubbacensa na sihiri da tsafi, yayin da Saratu da Sakina suke zaune a gabansa. Bayan ya gama abin da yake ne ya ɗago jajayen idanunsa masu ban tsoro ya ce, "Me kuke buƙata a yi wa Rashida?" Saratu ta yi cirab ta ce, "So muke a saka Faruk ya mata dukan wulakanci da kaskanci. Sannan ya rubuta mata takardar saki, bayan ya sake ta ya amshi dukkanin kuɗin da ta mallaka." Sakina ta ce, "Yadda ta faɗa hakan za a yi ya mai girma Boka Jakurnaye." Boka ya jijjiga kansa alaman gamsuwa da maganarsu sannan ya ce, "Bukatar ku za ta biya, kada ku damu, ku ajiye kuɗinku a nan, aljani ya ji bayaninku." To boka, sannan ina son in mallake Faruk, in mallake zuciyarsa ta yanda ko uwarsa ba za ta ji maganarsa ba kamar tawa, cewar Sakina cikin annashuwa. Ha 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 ha, ba ki da matsala Sakina, burinki zai cika. In ji Boka Jakurnaye yana wani irin mahaukacin dariya. Sakina ta buɗe handbag ɗinta, ta zarar 50,000 tare da ajiyewa a saman wani tudu da ke gabansa. Ta koma wurinta ta zauna saman tabarma inda suke. Boka ya ciro garin magani da turare a cikin kwalba sannan ya ɗauko laya, duk ya miƙa wa Sakina a hannunta ya ce, "Ki saurari bayani na da kyau, idan aka samu kuskure maganin zai koma kanki. Wannan layan zaki binne ta a bayan ɗakin Rashida, turaren nan zaki fesa a jikinki, idan Faruk ya shaƙi ƙamshinki, buƙatar ki za ta biya. Garin maganin zaki barbaɗa wa Faruk ne a cikin abincinsa, yana ci bayi da katabus sai abin da kika ce masa." Saratu ce ta buɗe baki ta ce, "Godiya muke sosai boka ɗan boka." Sakina ta gyaɗa kanta alaman gamsuwa ta ce, Ba za a samu kuskure ba, zan kiyaye da yardanka Boka Jakurnaye. Ku tashi, ku tafi, burin ku zai cika. Cewar Boka Jakurnaye kenan cikin hargowa da ƙarfi. Suka zabura da sauri saboda tsabar tsoron Boka Jakurnaye da kuma tsawon da ya daka musu. Suka fice da gudu suka yi hanyar gida. Bayan kwana 4 da dawowar Sakina daga wurin Boka Jakurnaye, a ranar da ta dawo a lokacin ne ta aikata duk abin da ya ce mata babu kuskure. Rashida tana zaune da ‘'yarta Nabila suna kallo ga jaririn da yake cikinta wanda take ɗauke da shi sabo. Haka kawai ta ji gabanta yana yawan faɗuwa, gabanta yana bugawa da ƙarfi-ƙarfi, wani irin ɗaci ne take ji a cikin maƙogwaronta ya makale a ƙasan zuciyarta. Sannan kuma tare da jin wani shakku da masifaffen tsoro ya shige ta farar ɗaya. Haka dai ta daure ta ci gaba da kallonta cikin fargaba. Suna tsaka da kallo sai ga Faruk ya shigo cikin ɗakin asukwane kamar an je hosa. Ya kalli ‘yarsa Nabila babu annuri a fuskansa ya ce, "Je ki wajen Hajiya tana kiranki." Nabila ta miƙe tsaye ta fice da gudu daga cikin ɗakin saboda Hajiya Karima ta saba da bata kayayyakin daɗi sosai idan ta je wurinta. Shi yasa yanzu bata yi gardama ba ta wuce wurin Hajiyar. Ganin Nabila ta wuce ne yasa hankalin Rashida ya tashi, zuciyarta ya ƙara tsinkewa domin ta san ba alkhairi ne kawo su ɗakinta ba. Ta san baya son ta, baya ƙaunarta a zuciyarsa. Cikin tsana da tsananin rashin son da yake mata ya dube ta ya ce, "Ke, ina sauran kuɗin da kike satarwa ubanki, ki tattaro su ki mallaka min su baki ɗaya." Ba tare da gardama ko ɓata lokaci ba, ta je wurin durowa ta ɗauko wasu takardu guda uku na kadarori wanda suka sata ita da mahaifiyarta. Ta miƙa masa, hannunta yana rawa cikin masifar tsoronsa da fargaba ta ce, "Ga su nan." Faruk ya banka mata harara ya ce, "Ke, ki gaya min gaskiya. Wannan ne kaɗai kuɗin da suka rage miki don uwarki?" Jikin Rashida yana kirma da makarkatan tsoro ta ce, "Su kenan kuɗin da suka rage min wallahi yaya Faruk gaskiya nake gaya maka." A fusace da bakar zuciya Faruk ya fisgo ta da ƙarfi. Ya rufe ta da wani irin bala'ayyen duka yana cewa, "Shegiya barauniya, gaskiya kika sani da har zaki faɗa? Dama ni ko kaɗan bana ƙaunanki a zuciyata, ballaga za jakar mata kawai." Rashida ta fashe da wani irin rikitaccen kuka da wani irin raɗaɗin zafi da take ji a jikinta ta ko ina yana dukanta. Sajiya Karima suna jin kuwarta da kukanta, amma kowace ta yi kunnen uwar shegu da ita. Bai daina dukanta ba sai da ya mata likis, jikinta ya jajazire ya ruɗu saboda masifaffen dukan da yake mata. Numfashinta yana fita da ƙyar saboda galabaita ga wata bakar wuya ta sha a hannun Faruk. Sai da ya ga yana shirin sheƙe ta sannan ya ƙyale ta ba domin ya gaji dukanta ba. Ya shaƙe mata wuya sosai, tana shure-shure tana kakarin mutuwa, tana birgima kamar mahaukaciya. Can da ya sake mata wuya ya sa hannu cikin aljihunsa. Ya zaro takarda tare da cilla mata a jiki. Cikin tsana da tsananin takaicinta ya ce, "Ga takardan ki nan, na sake ki saki uku, na baki minti 30 ki tattara kayan ki bar min gidana. Idan kuwa taurin kanki ya ja miki har kika wuce lokacin da na baki, ba tare da kin bar min gidana ba, to wallahi sai na zamo ajalin ki Rashida. Sannan cikin da ke jikinki ba nawa ba ne, ki je ki nemi uban da ya miki ciki, yar iska marar asali kawai." Rashida ta fashe da wani irin rikitaccen kuka mai cike da matuƙar tashin hankali da baƙin cikin rayuwa. Ta gurfana a gabansa ta ce, "Na roƙe ka don girman Allah ka rufa min asiri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri don Allah, wallahi idan na koma gida ban san abin da zan ce wa dadina ba, na dalilin sakina da kai, don Allah ka yi haƙuri." Babu abin da ya dame ni na rashin dalilin ki na abin da zaki faɗa mahaifinki na dalilin sakinki. Na dai gaya miki kar ki bar ni dawo gidan nan na iske ki a cikin gidana. Yana kai ƙarshen maganarsa ya ja kafafunsa ya wuce wasa zuwa ɗakinsa. Rashida ta miƙe tsaye da ƙyar jikinta duk yayi tsami ga wani ciwo da yake mata gaba ɗaya. Tana zubar da hawayen bakin ciki da nadamar rayuwa ta fara kwasan tufafinta tana sawa a cikin akwati. Tana cika wannan akwatin ta janyo wata akwatin ta cigaba da zuba kayanta. Can ta ji shigowar mutum kai tsaye ba tare da neman izini ko sallama ba. Ta juyo da sauri domin a zatanta Faruk ne ya sake dawowa, ashe ba shi ba ne. Idanunta ne suka fada cikin idanun Sakina da take tsaye fiskan ɗauke da annura da farin ciki marar misaltuwa. Cikin isa da takama ta karaso wurin Rashida gab da gab da ita, ta yi mata kallon wulakanci. Tsayawa ta yi tana karewa Rashida kallo. Ta ga dukkanin jikinta da bulala ne shati ruɗu-ruɗu. Sakina ta yamutse fuska cikin kuri da gadara ta ce, "Rashida, dama na gaya miki ba za ki taɓa iya kishi da ni ba, saboda ni ba kan wallasa ba ce ba, kishi da ni sai an shirya. Ni baƙar kishiya ce muguwar annoba, ajalin kishiya duk inda na ratsa sai na yi barna. Dama kin san ba za ki iya ja da ni ba, amma kike neman fitina da ni?" Rashida ta sa hannu ta share hawayen da ta ce, "Ki sani duk abin da kika yi min na cin amana ko zalunci, na farki ga Allah, Ubangijin sammai da ƙasai, shi zai min sakayya tun a nan duniya. Kin bi wata muguwar hanya da ta dace, kin bi ki raba da mijina Faruk da kuma ƴata Nabila. Ki je, duniya ce za ta koya miki hankali. Ke ma tabbas za ki girbi duk abin da kika aikata a rayuwanki Sakina. Alal haƙiƙa wata rana za ki yi nadama da bata da amfani. Za ki yi kukan kunci da bakin ciki a rayuwa fiye da wanda kika saka ni na yi. Allah ya isa. Allah ya isa tsakanina da ke, muguwa azzaluman mushrika." Sakina ta kushe da wani irin mahaukacin dariya ta ce, "Mushrikai dai, kin manta kin taɓa zuwa tare da ni wurin Boka Jakurnaye ne? Sannan na ci amana da zalunci din.
Duk uban da zai rama miki ya zo ya rama miki, ina jiransa, kuma ya zama dole ki kwashi kayan ki ki bar min gidan mijina. In sakata in wala in bararraji, babu mai hana ni. Ni fa da kike gani na nan nafi ƙarfin zama da kishiya, babu mace da ta isa a duniya in haɗa ta da mijina. Saboda haka ki sauri ki kwashi kazaman kayanki kafin mijina ya zo ya illata ki. Sannan ya ce ba shine uban ɗan da ke jikinki ba, domin haka ki je ki nemi kwarton da ya miki ciki, karuwa kawai. Rashida ta taso cikin ɓacin rai da tafasan zuciya saboda kalman karuwa da Sakina ta kira da ita. Ta kwashe ta da wasu gigitattun maruka guda huɗu masu rai da lafiya. Sai da Sakina ta ga taurari tare da ficewa daga cikin hayyacinta. Can Rashida ta tunkuɗe ta faɗi ƙasa dim, ta hau ruwan cikinta ta dinga bugunta kamar Allah ya aiko ta. Sai da ta yi mata likis da duka sannan Sakina ta fashe da kuka. Wani irin kuka take yi saboda tsananin zafin da take ji. Ta fasa wani irin ƙara da ƙarfi, amma cikin ikon Allah daga Hajiya Karima har Faruk babu wanda ya jiyo kuwarta. Da shi da ta ga Sakina ta sha wuya sosai a hannunta, ta sa yatsa ta nuna ta ce, "Gobe ma ki sake kirana da karuwa, bari ki ji wannan dukan da na yi miki so min taɓi ne. Na rantse da girman Allah idan kika bari wata rana muka haɗu akan hanya sai na hallaka ki a banza, bakar munafuka mai raba mata da mijinta." Tana karasa magananta ta kwashe akwatunanta ta fice daga cikin gidan da saurinta, domin ta san idan Faruk ya dawo ta aikata Sakina wannan aika aikan zai kashe ta ne. Anan ta bar Sakina a kwance tana mayar da numfashi da ƙyar saboda tsananin zafin dukan da Rashida ta yi mata. Idan muka koma ɓangaren su Rahinat kuwa, Rahina ne tana zaune tana karatun Alkur'ani cikin muryanta zazzaka, yayin da zai baby take wasanta a gefenta abinta. Tare da tana karatun sannan ta gama ta rufe Alkur'ani ta ajiye a saman durowanta. Ta miƙe tsaye ta ce, "Zainab, tashi mu je falo mu yi kallo." Zainab ta tashi ta ce, "To mama." Rahina ta sa hannu ta riƙe ta suka nufi falo. Suna zuwa Zainab ta zauna yayin da Rahina ta kunna mata kallo. Ita kuwa Rahina ta nufi hanyar kicin domin ta je ta tadda Anti Zara. Tana tura ƙofar kicin ɗin ta hango Zara tana wanke-wanke, ta kaso cikin kicin ɗin fuskanta ɗauke da murmushi ta ce, "Sanu da aiki anti, shine baki kira ni mun yi tare ba?" Zara ta maigo da murmushi a fuskanta ta ce, "Ayya Hinat, ganin ne kina karatu shi yasa na ga bai kamata in katse ki ba." "La anti, wallahi babu komai." Babu ta sake magana a cikin su, ta sa hannu suka karasa wanke-wanken tare. Sannan Rahina ta ɗaura tukunyar miyan alayyaho da tuwon seman bita. A tare suke yin komai cikin shakuwa da ƙaunar junansu har suka kammala, sannan suka jera komai a saman dining table. Rahina ta ɗauko blender ta markaɗa musu fruit, ta haɗa musu lemo da kwakwa da abarba. Zara tana ɗakinta domin ta yi wanka. Rahina tana gamawa ta kai kan dining table, ta wuce ita ma ɗakinta direct ta faɗa bayi. Zainab kuwa tana zaune tana kallon tashan katun tana kikita dariyan keta cikin ƙuruciya. Hinat ta jima sosai tana wanke jikinta, sannan ta fita daga cikin toilet ɗin ta nufi wurin mirror ta fara shafa lotion ɗinta. Tana gama shiryawa ta fice ta nufi hanyar dining table ɗin, ta iske su Salim saman kujeru da ke kewaye da dining ɗin. Tana zuwa ta ja kujeran da ke kusa ga Zainab, ta zauna. Bayan ta zauna ta zuba wa kowa abincinsa a plate, ta zuba wa kanta zauna ta fara ci a hankali. Su ma tuni suka yi bismillah suka fara cin abincin nasu a tsanake. Baka jin karan komai idan ba sautin cin abincinsu ba. Su Zara sosai suka ba wa cikinsu hakkinsa, yayin da Rahina ta kasa cin abincin kirki, tsakura kawai take kaɗan kaɗan kamar ba ta so. Zuciyarta ce cunkusu da baƙin ciki da damuwa, babu wani haske ko farin ciki ko kaɗan a kewaye da ita. Yanzu ma a takure take zaune tana tunanin Abdulmajid da kuma ɗanta farin cikinta wato Affan. Zara tana hankalce da duk wani motsin Rahinat, tausayinta ne mamaye zuciyarta, cikin kulawa ta ce, "Hinat, ya na ga kina cin abincin kamar ba kya son ci. Ki duba fa ki gani, baki ci abincin kirki ba tun ɗazu Rahinat." Hinat ta ɗago da daradaran idanunta masu matuƙar haske tamkar madara ta ce, "Na ƙoshi ne shi yasa kika ga ban ci abincin sosai ba." Zara ta ce, "Ki daure ki ƙara ci ko da kaɗan ne." An ci kar ki damu. Sai a lokacin ne ya Salim ya ɗago da idanunsa, ya kalli plate ɗin abincin Rahinat, ya ga bata ci ko da rabi ba. Ya ajiye cokalinsa ya ce, "A gaskiya baki ci abinci da yawa ba, ya kamata ki ƙara ko da kaɗan ne. Wai me yake damun ki ne ƙanwata? Na ga kwanan nan akwai alamun kwata-kwata baki cikin walwala kamar da." "Babu komai yaya, kawai dai yanayin rayuwa ne." In ji Rahina cikin sanyin murya. Yaya Salim ya ɗaga kafaɗa alaman babu damuwa, ya ci gaba da danna wayarsa. Zainab kuwa sai cin abinci da take yi, sai ta cikinta ya ɗauka sosai sannan ta ce ta ƙoshi. Rahina ta miƙewa tsaye ta yi ta ce, "Anti, zan shiga ɗaki na zan yi bacci." "A'a, ba za ki tsaya mu yi fira ba?" Faɗan Zara kenan tana mata murmushi. Rahina ta saka mata murmushi sosai ta ce, "Yanzu bari nake ji sosai anti, ayi min afuwa, ma yi anjima." "Babu damuwa, sai kin fito anjima ɗin." "To anti," cewar Rahinat. Rahina ta fice daga cikin falon ta faɗa cikin ɗakinta, tana shiga ta zauna a saman gadonta. Tagumi dai cikin matuƙar damuwa tana tunanin abin da Farida ta yi mata a supermarket na wulaƙanci, ta da kiran ya Majid darling, Affan kuma ɗanta. Wani irin ɗaci ne take ji a cikin ranta da zuciyarta. A cikin zuciyarta kuwa ga wani zazzafin kishin Abdulmajid da yake taso mata akan kirjinta. Hawaye ne ya gangaro mata masu zafi da ƙunan zuciyar soyayyan Abdulmajid.
Soyayyar Abdulmajid duk ya zagaye jini jijiyoyin jikinta. Ta rasa mafita akan yadda za ta janyo hankalinsa ya dawo gare ta. Ta rasa yaushe ne za ta kasance cikin farin ciki ta mallaki zaɓin ranta. Har yaushe ne za ta kasance kamar kowa. Haka dai a ƙarshe Rahina ta kwanta ta cigaba da tunane-tunane da ke damun zuciyarta da kuma gangan jikinta. Muhammad Bello ne ya zaune a cikin motansa, shi da Saratu suna makale da hannun juna, ya ɗaura hannunsa akan kafaɗarta suna soyayya. Bello sai jifanta yake da kallon soyayya yayin da Saratu ke sakar masa murmushi. Cikin salon so da ƙauna, Saratu ta ce, "Sweetie?" Ya ce mata, "Na'am, mai Sarati." Saratu langwaɓe kai tare da turo ƙirjinta cikin matuƙar kisa da karuwanci ta ce, "Ina labarin Rahinat masoyiyarka, kwana biyu ka daina bani labarinta." Ya jefe ta da kallon ƙauna, lokacin ne ya ji tsikan jikinsa ya tashi saboda sha'awarta, amma ya tattara dauriya bai bari ta fuskanci halin da ya shiga ba ya ce mata, "Ashe ban baki labari ba, mai Sarati? Ai tuni na riga na yi jifa da ƙwallon mangwaro, na huta da guda. Kar ki zo ki ga yanda na yi mata shegen duka, na yi mata fata-fata. Ke fa har ciwo na je mata sosai, ta faɗi a ƙasa a gurin tana kuka, a ƙarshe na tayi mata da kura, na yi wucewa ta inda zan je." A take Saratu ta ƙirƙire da wani irin dariya na mugunta. Sai da ta yi mai isarta sannan ta gaji ta tsagaita ta ce, "Amma sweet, ka iya mugunta sosai fa, wannan irin duka fa. Sai ka ce ka samu jaka? Tab. An gaya miki ni na wasa ne da har za ta zage ni in ƙyale ta don ubanta? Mai Sarati, ya maganan auren mu? Yawwa, ka ma tuna min ai har na manta. Hajiya ta ce ka turo magabatanka a sa mana rana." Wow, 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 mai Sarati? Ya faɗa ta da rungume ta a jikinsa, ita kuma ta lafe a jikin nasa kamar mage. Nan da nan ya fara shafa mata jiki, yana kisan ita ta ko'ina a jikinta. Nan da nan ya rikita mata lissafi da tunaninta, suka fita daga cikin hayyacinsu. Zafafan saƙonni suka dinga aika wa junansu cikin salo da tsananin sha'awa suka afka wa junansu. Can kuwa sai ganin na yi za su fara babbar harka, ai kuwa na fice da sauri na ƙara gaba. Rashida ce na hango ta shigo falo kai tsaye, hannunta riƙe da akwatunanta. Tana shigowa babu kowa a cikin falon. Direct ɗakin mahaifiyarta ta nufa. Tana shiga ta iske Hajiya Murja, tana zaune tana gyara tufafinta. Turo kofan ɗakinta da aka yi ne yasa ta je da sauri. Kwatsam ta ga Rashida da akwatuna riƙe hannunta. Gaban Hajiya Murja ya ba da dim, zuciyanta ya tsinke. Fitar da idanuwanta ta yi tana kallon Shida, kallon sama da ƙasa. Rashida ta ƙaraso cikin ɗakin ta zauna a saman gado, ta aje akwatunanta a gefen ɗakin, tana hucin gajiya da baƙin cikin da ke tattare da ita. Hajiya Murja ganin ta zo ta zauna bata ce mata komai ba, yasa cikin faɗuwan gaba ta ce, "Ke, lafiyanki? Zaki yaji ki dawo ki kwaso kaya haka? Rashida, me yake faruwa? Naga jikinki duk duka da bulala kamar wata jaka." Sai a lokacin ne Rashida ta ji hawayen bakin ciki da takaici sun zubo mata. Ta share hawayen cikin raunin zuciya ta ce, "Faruk ne ya min dan banzan duka, sannan ya sake ni har saki uku." Kutumar uban nan? Lallai Faruk ya cika shegin yaro butulu, bakin azzalumi marar imani. Duk sakin da ya miki bai yi ba sai ya rakaɗa miki dan banzan duka? Saboda uwarsa Karima ba ta nuna masa muhimmancin ki ba. To wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, sai ya san ya doke ki, kuma bai doke ki a banza ba. Zan je har gidansu in ci wa uwarsa mutunci, sannan in haɗa su da police su kulle min bakin shege. Yanzu dai ina kuɗin da ke cikin account ɗinki da takardun files da na baki? Rashida ta saki wani irin kuka ta ce, "Ai duk ya amshe su gaba ɗaya mama." A'a, ki min bayani yadda zan gane. Ki daina kuka Rashida. Sai na kwatar miki ‘yancinki. Me yake cewa ne haka? Rashida ta haɗe sauran kukanta cikin fargaba da tsoron mahaifiyarta ta kwashe labarin tun farkon aurenta da Faruk da irin bakar wahala, cin amana, zalunci, rashin so, ukubar rayuwa da fuskanta a gidan Faruk. Da kuma amshe mata kuɗi da yake yi, duk sai ta faɗa wa Hajiya Murja. Tana kai ƙarshen labarin ta sake fashewa da wani kuka mai cike da matuƙar takaici da ƙangin rayuwa. Hajiya Murja ta saki wani irin ƙara da ƙarfi, tamkar mahaukaciyar ta shekara da ciwon hauka. Ta miƙe tsaye, tana zagaye ɗakin, tana jijjiga kanta alamar magana. Alamar maganan ta gigita ta, sannan maganan ta sanya ta cikin ɗimaucewa. Can ta dawo kusa da Rashida ta zauna ta ce, "Lalle, sai a yanzu na fahimci cewa Hajiya Karima haɗa baki ta yi da ɗanta domin su yaudare ni su raba ni da kuɗin da muke tinƙaho da su. Dama ba soyayyen gaskiya Hajiya Karima take min ba? Dama ashe shi yasa take yawan shishige min a jiki saboda ta yaudare ni? Lalle sun tafka babban kuskure a rayuwarsu da ni, sai sun san sun zalunce ni. Da ni suke zancen wallahi." Rashida ta firgita da jin kalaman mahaifiyanta cikin tsoro da raunin zuciya ta ce, "A'a, a'a mama, ki haƙuri, in dai domin ni ce ki bar su da Allah, shi zai mana sakayyan zalunci da suka yi mana tun a nan duniya. Ki bar mu mu ji da abin da yake damun mu da kuma abin da suka shuɗe a baya. Da ma duk wani abin da muka shuka shi a baya, don Allah mama." To shikenan, na bar maganan Shida, ki yi haƙuri, Allah zai miki sakayya. An yi tuntuni na haƙura dama, saboda na fahimci duniya makaranta ce, abin da ka shuka tabbas shine zaka girba. Kuma kowa ya ce tukunyan wani ba za ta tafasa ba, to tasa ko zafi ba za ta yi ba.
Haka ne, amma na tausaya miki. Ya rasa lokacin da zai sake ki, sai da ciki, ai da ya bar kin haifa masa ɗansa tukunna. Wannan ba shine damuwata ba, babban damuwata ita ce shine bai wuce cewa da yayi. Idan na haihu in nemi uban ɗan da ya mun ciki. Bayan ya san shine ya fara sani na ya mace ba wani ba. Wannan ba komai ba ne, ki yi haƙuri Rashida. Allah zai nuna masa abin da ya miki na zalunci tun a nan duniya. Haka ne mama. Haka dai Hajiya Murja ta ci gaba da bata kalamai masu daɗi da ratsa zuciya, tare da lallashinta da mata nasiha masu sanya zuciyan ɗan adam. Oh duniya, Allah dai ka raba mu da son zuciya. An saki ‘yar kishiyarta, ta nuna farin ciki da murna sosai a wannan lokaci. Yanzu kuma gashi an saki ‘yarta ta shiga damuwa. Ko shi auren ya fi aure ne oho. To, yanzu dai bari mu gani a wannan karin. Ita ma daɗin zai kora ta ne ce ta bar gidansa ko kuma ta ya zai karɓe ta. Shin ita Momi Khadija za ta rama abin da aka yi wa Rahinat ɗinta lokacin da aka sako Rahinat, ko kuma ita ba za ta rama abin da ta yi mata ba? Domin dai jin yadda za ta kaya a tsakanin su, sai mu haɗu a kashi na gaba da yardan Allah, za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Na gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.